Idan kuma kai hisabul jumal al-lafzi, subhanallahi, wato iyaka alif ka ce alifun, sai ka ce to a ɗaya, lamun 30, fa 80, sai ya ko sai ka ce ya un, ka ce ya 10, alif ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau muna tafe da wani sirri wanda yake kun fayakunu. Eh, kun fayakunu. Akwai wata aya a cikin suratul Fatiha wadda ake yin tasarrufatu da ita na ban mamaki. Wato ita suratul Fatiha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa a hadisi ƙudusi, cewa Allah ya ce na raba Fatiha tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ta'ala zai ce Ubangiji na ya girmama ni. Ba Allah zai ce bawana ya yabe ni. In ya ce arrahmanir rahim, zai ce bawana ya mun kirari. Maliki yawmiddin, bawana ya girmama ni. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawana ne, kuma abin da bawana ya roƙa ya tabbata gare shi. Kaga ijabar Fatiha tana nan gurin kenan. Saboda haka wannan hadisi ne ƙudusi, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda yake bayyana yadda Allah yake tattaunawa da bawansa lokacin da yake karanta Fatiha. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ce, wato shine aikin da za mu ba da a wannan lokacin. Kuma tasarrufin Fatiha, ban ce gaba ɗaya ba, Fatiha kowace aya tasarrufi ne. So amma dai wannan ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ɓangaren tasarrufi na buƙata na Fatiha, ta taro wani wato ƙarfi wanda ba kasafai zaka gan shi a cikin wasu ayyuka ba, kamar irin na wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin. To hanya kuma da muka bi aka bi aka fitar, ita ma farida ce min nau'iha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in ka buge a hisabi, ƙaramin hisabi, za ta zama 62. Idan ka buge a hisabul jumal na tsakiya, za ta zama, wato wani ya ce da Allah a dinga faɗin lambobin da turanci, an sha faɗa mun manta nake, ayi haƙuri. Wato 62 zai zama 62 kenan. Wato in ka buge lissafin ta ƙarami, lissafin ta na tsakiya zai zamo 179, wato 179. Sai kuma hisabul jumal nata babba zai zamo 836, wato 836. Idan kuma kai hisabul jumal al-lafzi, subhanallahi, wato iyaka alif ka ce alifun, sai ka ce to a ɗaya, lamun 30, fa 80, sai ya ko sai ka ce ya un, ka ce ya 10, alif ɗaya, sai alif ɗin ko ka kuma ce alifun, ka kuma faɗa iya ka kaulasan kafun, sai ka ce ka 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 20, alif ɗaya, fa 80. To in kai irin wannan tsarin, ban taɓa muku bidiyo da na yi magana ta wannan hisabul jumal lafazi ɗin ba. To shi ma akwai shi yana nan, sai za a fidda ismi yawanci ake yin sa. To idan ka yi zai baka 1829. Kai, Ƙur'ani akwai lamari wallahi al'azim. Allah dai ba mu sanin Alƙur'ani kuma ya ba mu ijabar Alƙur'ani. Zai koma 1829, 1829. In ka lissafa adadan huruf na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zaka ga 19 ne. Sun yi daidai da na bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, harafanta 19. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in harafanta 19 ne. To idan ka tashi, akwai hanyar da zaka bi in ka buge duk adadiddikan nan, to abin da zai koma 55,214, 55,214, 55,214.
To wannan adadin zaka yi 55,214, shi zaka yi. Zaka iya kasa shi kwana 7 kayi, zaka iya yin shi a kwana 3. Kai dai zaka kasa kayi akan wata buƙata. Da Allah ka zo ka bamu labari ya aka yi da ka karanta. Allah ya datar da mu. Assalam.